أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Haka yake.
كتاب الله عليكم. وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. إن الله كان عليما حكيما. صدق الله العظيم.
Allah saka da alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الخير الهادي إلى طريق مستقيم دينا قيام ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Amma ba'adu, yan uwa musulmai, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau shine ranar Alhamis wanda ya daidai da 1 ga watan 10 shekara ta 2020 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa. Za mu ci gaba da tafsir na Alƙur'ani wanda muka saba yi duk Alhamis a wannan babban makaranta tamu ta Malam Yahaya Bani Adam. Muna fatan wannan dattijo Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa arziki, Allah ƙara masa ɗaukaka, Allah shirya mashi zuri'arsa albarkan Alƙur'ani. To in ba a manta ba, muna cikin bayani na matan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wa musulmi su aura. Mun kwana akan mata guda 15, dama guda 16 ne Allah ya haramta wa musulmi ya auri ɗaya daga ciki. To an yi bayanin 15 rana ita ba manta ba. Ga ta 16 nan za mu yi magana kamar da Arma ya karanta mai Allah ce.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. كتاب الله عليكم.
Haka yake.
وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة. إن الله كان عليما حكيما.
Allah saka da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal muhsanatu, da katangaggu, minan nisa'i, daga cikin mata, shine mata aure haramun ne ka aure ta dan ba a aure cikin aure. Ya ce illa ma malakat aymanukum, sai abin da dama ku ta mallaka. In yaƙi aka yi kuka samo su, shari'a ta yarda ku aure su. Allah ce kitaballahi alaikum, ma'ana kitaballahi yantiqu alaikum, littafin Allah ne ke magana da ku. Yace wa ahalla lakum ma wara'a zalikum, Allah ya ce an halatta muku, shine mun halatta muku koma da bayan waɗancan mata guda 16. Daga ba su ba to kan mai uwa da wabi. Eh, duk wacce kake so Allah ya yarda ka aure ta. Don haka daga ba matan nan 16 ba, to ba sauran wata tambaya. Ba sai ka tambaya ba halatta auren ce. In kana so je ka aura, in baka gudun magana. Ka san Bahaushe ya ce ana barin halak ko don kunya. Magana ka ce matar ƙanan ka ko matar makwabci ko matar kaza, to wannan ya rage ruwanka.
Kai.
Shi dai Allah ya gaya ma waɗanda ba a aure, sai ya ce an halatta muku koma da bayan waɗancan mata 16, an tabtagu bi amwalikum, ku neme su da dukiyoyinku. Don haka ashe ba a neman aure ba kuɗi, raguwar dabara ce. Bahaushe shi ke cewa kuɗin aure ba a ji suke ba. To shi wanda ya ce a auren ya ce an tabtagu bi amwalikum, ku neme su da kuɗinku. Muhsinina, kuna masu yin aure, ghayra musafihina, ba kuna masu yin zina ba. Yace fa mastamta'atun bihi minhunna, duk abunda kuka jiyar da su da shine duk abunda kuka ji daɗi da waɗannan mata, duk irin yadda aka yi soyayya ka kashe mata kuɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'atu hunna ujurahunna, ku kawo ladaddakin su ku ba su farida wacce aka yanka musu. Don haka duk kuɗin da ka kashe ma mace wajen nema, to kuma ka ba ta sadaki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'dil farida, babu laifi a kan ku cikin abin da kuka yarjejeniya da su bayan sadakin nan. Don haka bayan ka biya sadaki sai aka ce sai kayi lehe, sai kayi kayan baiko, sai kai kaza, sai kai kaza. To Allah ce babu laifi cikin abin da kuka yarjejeniya da shi bayan sadaki. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance gwani ne kuma shine masani ne kuma gwanin hukunci. Yaya?
ومن لم يستطع منكم قولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان. فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Allah saka da alkhairi, Allah jikan mahaifa. Allah ya ce wa man lam yastati minkum dawlan, wanda bai samu ikon kuɗi ba daga cikinku, an yanki hal muhsanatil mu'minati, wanda zai auri wato mata ta kecere ni, baka da kuɗin auren mace ta kecere ni, Allah madaukakin sarki ya ce fa mimma malakat aymanukum, sai ku auri abin da damar ku ta mallaka, min fatayatikum almu'minat, na daga yaran ku waɗanda suke mu'minai. Don haka Qur'ani littafi ne mai tsari ya al'umma. Don haka wannan mutum mumini ne kuma mai kuɗi ne, yana da wadata. Kai kuma baka da kuɗi ga imani. In ka ce sai ka auri ɗiyar shi ka ɗaura karanka rana, domin ko sadaka ya baka ita baka ya riƙe ta. Don haka ashe daidai ƙurji daidai ruwan shi, in ji Bahaushe. Yadda kake sai ka samu daidai da kai sai ka aura, ba goro ba jawabi. Shine Allah ya ce wanda bai da wadatar da zai yi aure na kecere ni sai ku auri abin da dama ku ta mallaka na daga yaranku wanda suke mu'mine, su ne bayi. Wallahu a'lamu bi imanikum, Allah shine mafi sani da imaninku. Ba'dukum min ba'din, sashen ku zuwa sashi. Allah ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku auri mata da yadda iyayensu. Ashe ba a aure ba yadda iyaye. Ba daidai ba ne ka hure maɗiyan mutane kunne ta ɓata da iyayenta a je ga hukuma a ɗaura auren, wannan abin ba daidai ba. Don haka Allah cewa ya ku auri mata da yadda iyayensu. Ashe tashin farko sai ka aika a tambayan ma uban yarinya cewa kana son yassa in bai ba da ta. In bai ba da ta ba kaga sai ya gaya ma ɗan aikenka cewa bai ba da ta, an baka dama ka ci gaba da nema. Shine mataki na farko Abin da ake yi ga neman aure na addinin musulunci. Don haka Allah ya ce ku auri mata da yadda iyayensu, ya ce wa atuhunna ujurahunna, kuma ku kawo ladarsu ku ba su, shine sadaki, bil ma'ruf, da kyautatawa. Allah ya ce muhsanatin, suna masu yin aure su mata, ghayra musafihatin, ba suna masu zina ba, wala muttakizati aqdamin, kuma ba suna masu riƙon ubangida ba. Don haka in mace ta riƙi ubangida, to a ƙa'ida ta musulunci ba aurenta. Shine ubangida namiji, Allah maɗauɗai, ko kuma aboki, kamar yadda 'yan boko ke yi.
An yi aure ana tare.
Ai kaga ko an yi aure ana tare, to wannan musulunci bai yarda da wannan abu ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa'iza uhsinna, lokacin da suka katangu su bayi, shine bayi lokacin da suka yi aure, fa in ataina bi fahishatin, idan suka zo da alfasha. To kaga wannan aya za ta ƙaryata masu hukuncin rajam, domin sun ce in mutum ya taɓa aure in ya zana jehe shi ake. Haka mace in ta taɓa aure ta zana jehe ta ake. To shi kuma Allah ya ce fa idza uhsinna, lokacin da suka katangu shine suka yi aure su bayi, fa in ataina bi fahishatin, idan suka zo da alfasha shine suka yi zina. Allah madaukakin sarki ya ce fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Allah ya ce yana kan rabin abin da ake ma mai uwa da uba na daga horo. Don haka mace mai uwa da uba, ɗiya ba baiwa ba, in ta zana bulala 100 ake mata. Haka ɗa mai ‘yanci in ya zana bulala 100 ake masa. Don haka baiwa in ta zana sai a yi mata bulala 50, shine rabin 100 go. To amma in aka ce jehewa ake, ban san yadda za a yi rabin mutuwa gogo. To kaga duk hukuncin da aka gina bisa san rai, to da an ja ayar Qur'ani sai kaga hukuncin ya tashi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce bayi in suka yi zina suna da rabin abin da ake ma mai uwa da uba na daga horo. Sai Allah ya ce zalika, wancan hukuncin da Allah madaukakin sarki ya ce a yamma mazanata ga wanda ke jin tsoron wahala ne daga cikinku. Aka ce su bi wannan tsari na Allah, in mutum ya zana ga yadda ake masa. Allah madaukakin sarki ya ce wa an tasbiru khairul lakum, da za ku yi haƙuri ku tsaya ga tsarin Allah shine mafi alkhairi gare ku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Yuridullahu.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
Allah ya ce yuridu Allahu liyubayyana lakum, Allah yana son ya bayyana muku dokokinsa. Ya ce wa yahdiyakum sunanan lazina min qablikum, kuma Allah ya shiryar da ku hanyoyin waɗanda suka wuce na gabaninku. Wa yatuba alaikum, kuma Allah na son ya karɓi tubanku. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun kuma gwanin hukunci ne. Wallahu
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Allah ya ce wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah yana son ya karɓi tubanku. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati, su kuma waɗanda suke bin son rayuwar duniya suna nufin an tamilu mailan azima, ku karkata karkata wacce take mai girma. Allah shi kare. Yaya?
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Allah ya ce yuridu Allahu an yukaffifa ankum, Allah yana son ya sassabta muku. Wa khuliqal insanu da'ifa, domin an halicci mutum mai rauni ne. Yaya?
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Allah Ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Allah ya ce kar ku riƙa cin dukiyoyinku tsakaninku da ƙarairayi. Ka tsara mutum ka anshi abu ne, shari'a ta hana. Illa an takuna tijaratun, sai in ya kasance kasuwanci ne, an taradin minkum, akan yarjejeniya tsakaninku, ka yadda ka sai da mai, ya yadda ya saya. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kakku riƙa kashe kawunanku. Inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance mai rahama ne game da ku. Wa man yaf'al zalika
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce wa mai yaf'al zalika, wanda duk ke aikata haka, udwanan da zalunci, shine udwanan da ƙetar iyaka, wa zulman da kuma zalunci, fa sawfa nuslihi nara, da sannu za mu shigar da shi wata irin wuta, in ji Allah. Wa kana zalika ala Allah yasira, a kai shi wuta abu ne mai sauƙi a wurin Allah. Allah shi kare. In tajtani
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan laihukan da aka hana ku aikata su, Allah ya ce nukaffir ankum sayyi'atukum, Allah ya ce sai mu kankare muku miyagun ayyukanku. Ashe jama'a, da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ayoyin nan guda biyu, ya ce wa mai yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, sai kuma ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To waɗannan abubuwa guda biyu da sauran manyan laihuka, in ka je lakira da su, to shine baka da magana. Amma nan duniya da ka tuba, Allah zai karɓi tubarka. An gane? Dan duk girman laifi, babu laifin da Allah bai gafarta ma bawa in yayi shi, ko mun girma ne. Dan in ka lura, in ka je suratul furqani, ta yi da warware komi da ya ce su mu'mine wallazina la yad'una ma Allah ilahan akar, su mu'minai ba su haɗa kowa da Allah wajen bauta, shine shirka. Asalin shirka shine ka haɗa Allah da wani wajen bauta. To su mu'minai ba su haɗa kowa da Allah wajen bauta. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harama Allah, ba su kashe ran da Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai da haƙƙi na shari'a, annan nafsa bin nafsi. Wala yaznun, kuma ba sa zina. Sai ya ce wa mai yaf'al zalika, wanda duk ya aikata shirka ko kisan kai ko zina, yalqa asama, ya faɗa su to na laifi. Ya ce yadda ablahul azabu yawmal qiyamati wa yakalut fihi muhana, za a lullunka masa azaba ranar tashin kiyama, kuma zai dawwama cikin azabai a wulaƙance. Sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba da kisan kai ko shirka ko zina, wa amana, kuma yayi imani, wa amila amalan salihan, yayi aiki kuma aikin na ƙwarai, to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Irin waɗancan masu tuba, miyagun ayyukansu Allah zai mai da su masu kyau. Dan kakkai shakka, sai cewa kana Allahu gafurar rahima, Allah ya kasance mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Ashe matsalar ka, ka je lakira da babban laifi baka tuba ba, amma kan ka mutu in ka tuba Allah zai gafarta ma, dan inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a. Lalle Allah yana gafarta zunuban bayi duka. Allah ka yafe mana laifukan. To shi sa Allah madaukakin sarki ya ce mu mu'minai in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kuka nisanci manya-manyan laifukan da ake hana ku aikata su. Ashe duk mumini ana son ya nisanci manyan laifuka wanda Allah bai buƙata, irin su zina, irin su kisan kai, irin su shirka.
Irin su caca, irin su ƙarya da sauransu, da shan giya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, sai mu kankare muku miyagun ayyuka. Allah ya ce wa nudkhilukum, sai mu shigar da ku madakalan karima, wata mashiga wacce take ta mutunci, ita ce aljanna. Allah kai malaki da imani. Sai gaba ya ce
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبوا، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah ya ce ku mumine, wala tatamannau ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Kar ku riƙa gurin fifikon da Allah ya yi sashen ku zuwa sashi. Mutum Allah ya fifita shi ya fika kuɗi, ka riƙa gurin sai ka kamo shi ko sai ka wuce shi. Allah ya hana wannan abu. Inda ake son ku yi tsere sai wajen ayyuka na alkhairi, nan ake son a yi gasa. Kila abokinka na nafila raka'a 100 cikin dare, to kai yi ƙoƙari ka yi 150 ko 200. Ka tsere mashi. To nan ne ake son a yi tsere, ba wajen neman abin duniya ba. Shine Allah ya ce kar ku riƙa gurin fifita wadda Allah ya yi masashen ku zuwa sashi. Ya ce lirrijali nasibun min maktasabu, ga mazaje suna da rabo daga abin da suka aikata. Ya ce wa lin nisa'i nasibun min maktasabna, ga mata su ma suna da rabo daga abin da suka aikata. Was'alullaha min fadli, ku dai ku tambayi Allah daga baiwa ta. Mutum ya hika kuɗi, to ya addu'a Allah ka bani arziki mai yawa mai albarka. Shikenan. Amma ba ka riƙa gurin taddo shi ba ko wuce shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah kana bi kulli shay'in alima, lalle Allah ya kasance ga dukkan komai masani. Wa kulli
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Allah ya ce wa likullin ja'alna mimma taraka alwalidani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ga dukkan kowane ɓangare na maza ko mata, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mun sanya maku gado daga abin da uwa da uba suka mutu suka bari, wal aqrabuna da makusanta. Don haka ashe in mamaci ya mutu ya bar ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, to kowane yana da gado cikin abin da uban shi ya mutu ya bari ko uwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina aqadat aymanukum, waɗanda kuka ƙulla alƙawullan ku da su, kayi alƙawali da baraye ma kiwo duk shekara zaka bashi saniya guda, ko ya tsare ma shago duk shekara zaka bashi 100,000, shine haƙƙi ne, kamar yadda inyamurai ke yi. To in mai dukiya ya mutu kahin shekara, kaga shi wannan bara bai da gado cikin arzikin mai arzikin. To shine Allah ce ku magada fa'atuhum nasibahum, ku kawo rabansu ku ba su. Kila wata shidda yana aikin sai mai dukiya ya mutu, to a kiyasta adadin watan nan shidda nawa haƙƙin shi ya kama a hidda masa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allah kana ala kulli shay'in shahida, lalle Allah ya kasance ga dukkan komi mai shaidawa ne, duk abin da aka yi Allah na wurin. Ya ce
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضكم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Allah saka da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, maza su suka yi fawa akan mata.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, dangane da fifitawar da Allah ya yi wa sashen su zuwa sashi, wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da su mazan suka ciyar na daga dukiyoyinsu. Ashe namiji ya himace, Allah ne fifitawa ba ɗan adam. Duk wanda ya ce zai daidaita su, to ƙare shi ta sha ƙarya.
Ya ɗauko jan aiki.
Eh, ya ɗauko aiki wanda bai iya shi. Don Allah ne ya ce ya fifita maza akan mata. Ka lura duk kuɗin mace, kai za ka biya ka auro ta, kuma kai za ka riƙa nemowa kana ciyar da ita, kai za ka riƙa yi mata sutura, in ba ta lahiya kai za ka ɗauɗawainiyarta, kai za ka neman mata wurin da za ta zauna, ko naka ko na haya. Allah ya amince da wannan. Shi yasa Allah ya ce to maza su suka yi fawa akan mata dangane da fifitawar da Allah ya yi wa sashen su zuwa sashi. Ya ce wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abin da suka ciyar su maza na daga dukiyoyinsu. Sai ce fasalihatu, salihan mata, qanitatun, masu ƙasƙantar da kansu a wurin Allah, hafizatun lil ghaib, masu kiyaye abin da ke fake na kafarsu, bima hafizallahu, game da abin da Allah ya tsare. Ashiya al'umma duk kullan da za mu yi ba shi ke tsara mace ba ta ƙibin hanyar banza.
Gaskiya.
Kaji Allah ya ce dangane da abin da Allah ya tsare na kafaita su, ya ce wallati ta khafuna nushuzahunna, sai kuma matan da kuke jin tsoron ƙudundunansu. Ka auri yarinyar mace, sai ta zo da abin da ya ƙetare iyaka. To mataki na farko Allah ce fa'izuhunna, ku yi masu wa'azi. Ya al'umma, da za mu bi karantarwa alƙur'ani da mun zauna lafiya. Kaji tun daga neman aure ƙur'ani ya kwatanta ma yadda ake neman aure, sannan ya kwatanta ma yadda ake zama da matai. Idan an samu akasi na zama, ya gaya ma hanyar da za ka bi a samu zama lafiya. Ya ce to sai matan da kuke jin tsoron ƙudundunansu. Ka auri yarinyar mace, duk abin da ake so na haɗin kai sai ta ƙi ba da haɗin kai. To mataki na farko ba bugunta ake ba, ba zaginta ake ba, ba cin mutuncinta ake ba, cewa za a ke ta gidanku ba, iyayenta ake gaya mawa ba, kai ma ba naka za ka gaya mawa ba. Mataki na farko Allah ce ku yi masu wa'azi. Dama ta san Qur'ani bakin gwalgwado baki da fasara, kai ma ka sani bakin gwalgwado baki da fasara. An yi sa'a sai ka ja ka fassara, kila kana cikin ja ma ta kama ma a ida,
Girgiza kai.
Eh, ta girgiza kai. To in an ci nasara daga nan shi kenan, haka ake so da. Eh, mataki na biyu sai Allah ya ce wa hajuruhunna fil madaji. In wa'azi bai ci ba, Allah ya ce ku ƙaurace masu wurin kwanciya. Kila gado ɗaya ne da ake yayi yanzu. In ta riga ka kan gadon ka dawo hira zai ka tadda ta zaman gado. To kai ne mutabar maka shin haɗa ƙasa ka kwanta. Idan duk wannan bai yi ba, to nan ne Allah ya ba da dama wadribuhunna, ku buge su bugu irin na horo, ba bugu irin na cutarwa ba. Eh, bugu na hankali. Ba za ka buge ta yadda za ka buge namiji ba, kuma za ka buge ta wurin da bai nunuwa. Don haka ba inda aka ce ka bugi mace sai wannan ɓangaren. Eh, Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in a ɗa'ana kuma idan suka amince muku, fala tabgu alaihin sabila, Allah ce kakku nemo ta hanya akan su ta cutar da su. Tun daga dalilin da yasa aka yi wa'azi, aka yi ƙauracewa har ta kai an yi bugu, to da sun yarda sun ba da haɗin kai, Allah ce kakku nemo ta hanya ta cutar da su. Inna Allah kana aliyan kabira, lalle Allah ya kasance maɗaukaki ne kuma mai girma ne. In kana ga kana sama da ita, to kai ma Allah na sama da kai. Shi sa Allah ce lalle shi maɗaukakin sarki ne kuma babba ne. Yaya?
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من
Saboda mi?
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Allah saka da alkhairi, Allah jikan mahaifa. Ya al'umma, da mun bi tsarin Qur'ani da mun zauna lafiya. Kaga da an bi wannan koyarwa ta Alƙur'ani, ba yadda za a yi matarka da kai ka ga 'yan sanda ko wurin mai unguwa ko wurin alƙali. Amma yanzu saboda mun bar tsarin Allah, in ka je kotu daga shari'a aure sai ta gado, sai kauta bashi koko. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ina kiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron saɓani tsakanin miji da mata, ku iyaye, sai Allah ce fab'asu hakaman min ahlihi, sai ku tada wani mai hukunci daga iyayen angon. Don haka da an ji an samu matsala tsakanin miji da mata, to Allah Maɗaukakin sarki ya ce a tada wakili, ko ƙanan mijin ko ƙanan uban miji ko wanshi. Eh, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ku tada wani mai hukunci daga cikin ahalin angon, wa haka min ahalaha, da kuma wani mai hukunci daga ahalin ita matai. Don haka ashe in ana son a yi maslaha ta ma'aurata, ɓangarori biyu ake haɗawa. Idan aka kira ɓangare guda, to ba a san maslaha. In kawo maslaha ake buƙata, ɓangaren nan biyu ake gamawa, iyayen ango da na amarya, tunda dama su suka haɗu aka sadar da auren. Baiwa ɓangare ɗaya sadar da aure, duk yadda ake son juna sai ɓangare biyu sun haɗu. To shine Allah maɗaukacin sarki ya ce iyurida islahan, idan suna nihin gyara su ɓangarorin guda biyu. Allah maɗaukacin sarki ya ce yuwaffiqillahu bainahuma, sai Allah ya datar da tsakaninsu su biyu. Don haka ashe da an kira iyayen yarinya sun kira ka sun tasa ka gaba su nema faɗa, kai ba a kira naka ba, to ba gyara ake nufi ba.
Cin mutunci.
Cin mutunci ake nufi. Amma in gyara ake nihi, ɓangarorin nan guda biyu za a haɗa. A tambayi ita mata a ji meye matsalarta, sannan a tambayi mijin shi ma a ji meye matsalarta. To ashe waɗannan ɓangarori guda biyu za su gano mai matsala, mai laifi sai a bashi laifi ne, mai gaskiya a bashi gaskiya ta, kuma a lallashe su a ba su haƙuri, sai kaga an zauna lafiya. Amma yanzu abu kaɗan sai a ce ga alƙali, bai san sadda ka auro matarka ba, amma a kai ka wuri ne a ta tone tone. Allah shi kare. Don haka ‘yan uwa mu yi haƙuri mu tsaya ga koyarwar Ƙur'ani sai mu zauna lafiya. Allah maɗaukacin sarki ya ce inna Allah kana aliman kabira, lalle Allah ya kasance masani ne kuma mai ba bayi labarin aikin da suke aikatawa. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi baki ko fasara saboda ƙarancin ilimi, Allah ka gafarta mana. Abinda ba mu gane ba, Allah ka gane.